Rahotanni da ɗumi su daga Jamhuriyar Nijar a cikin wata tattaunawa da aka yi da Profesa Dikko Abdulrahman ya bayyana mana cewar yaushe a yanzu zuwa anjima sojojin ƙasar Rasha na iya shigowa Jamhuriyar Nijar bisa yarjejeniya da aka samu sakamakon ziyarar Minista Ali Lamine Zeine da ya a cikin wannan mako da ya gabata. Haka zalika za a kori sojojin Amerika da ma dukkan sojojin da ba na ƙasar Jamhuriyar Nijar ba daga Nijar ɗin. Haka zalika za ku ji wasu bayanan da rahotannin da muke ɗauke da su a yanzu haka duk dai a cikin wannan tasha ta mai albarka. Mai sauraro, sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin sauraron cikakken rahotannin da muke ɗauke da su. Sai dai kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, a yi sauraro lafiya.
Yanzu kuma labarin za su dora. Ƙasar Rasha ta sanar da kulla sabuwar yarjejeniyar soji da Jamhuriyar Nijar a sakamakon ziyarar da tawagar gwamnatin sojin Nijar ɗin ta kai Moscow a ƙarƙashin jagorancin wato Firayim Minista Ali Muhammad Zain Lamin. Dangane da tasirin wannan yarjejeniya da kuma yadda zai taimaka wa Jamhuriyar Nijar, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Farfesa Dikko Abdulrahman, Jami'ar Zinder, kuma ga yadda zantawar tasu ta gudana.
Farfesa Dikko Abdulrahman, ka ji cewa ƙasar Rasha ta sanar da ƙulla sabuwar hulɗar soji tsakaninta da Jamhuriyar Nijar bayan ganawar da aka yi tsakanin Prime Minister Nijar da tawagarsa da kuma jami'anta a birnin Moscow. Ya kake kallon wannan sabon yunkuri?
Lalle shi wannan kaman sabon yanayi wakana a cikin wannan yanki namu na Sahel, musamman a cikin Niger, muna iya cewa lalle yana da ya kawo tasiri, saboda bayan taimaka da ƙasar Mali, for example, an kai da Rasha da yaki da an kai da ta'addanci, an ga an samu sakamako. A Burkina Faso an ga an samu sakamako. A nan Niger ma an samu sakamako, babban sakamako, inda ake nuna cewa kamar muna iya ganewa, mu kanmu muna iya ganewa da cewa lallai ta'addanci ya sha baya, kuma sojin Nijar yau sun samu dama ta yaƙi da ta'addanci ba tare da an hauda musu wasu dokoki ba kamar kwanakin baya da ake yi.
Yanzu haka da muke magana da kai, sojojin Amurka na nan a cikin Nijar saboda hulɗar da suke da ƙasar.
Yawa.
Ga kuma yanzu an kulla da Rasha. Ya za a yi waɗannan batutuwa biyu su tafi tare a wannan sabuwar hulɗa?
Kasan a kwanakin baya shi gwamnatin Nijar ya to ta sanarwa inda ya ce bai yarda ba da duka sa hannun da an kai, musamman na harkar hulɗa ta bisa harkar tsaro da duka ƙasashe wanda ke nan Nijar, musamman su Amerika, su Faranshi, su Belgium, su Canada, su Germany, duka ƙasashen da suka da soja nan, gwamnatin Nijar ya ce bai yarda ba da wannan yarjejeniyar da tsakanin su. Kuma daga baya gwamnatin Nijar ya huto ya ce dole ne sai an komo an zamna saboda a tantance duka ka'idodi wanda ke ba su dama zaman nan Nijar. To shi abin da za mu ganewa guda ne, ba za ta yiwuwa ba a wannan yanki na Sahel, kuma abu ne wanda bai yiwuwa, kuma muna tamaha da cewa wanda ƙasar Faransa ta huta a nan Nijar, haka Amerika za ta huta a nan Nijar. Saboda ni saboda a dokance kuma duka a ka'idance mun yi iman da cewa ba za ta yiwuwa ba a samu sojin Amerika da sojin Rasha wuri guda a cikin yanki na Sahel, ba zai yiwuwa ba.
Lura da cewa Burkina Faso da Mali duk sun kulla irin wannan yarjejeniya da Rasha, yanzu kuma ga Nijar. Wannan yana da nasaba da yarjejeniyar da waɗannan ƙasashe uku na Sahel suka yi yasa ita ma Nijar ta ci gaba da wannan.
Shekarun baya an samu matsala tsakanin gwamnatin Nijar da gwamnatin Mali, kuma da gwamnatin Nijar da gwamnatin Burkina, inda katsalandan tun horon shi ya hana ma Nijar hulɗa da waɗannan ƙasashe. To wannan yani da muke ciki yanzu, inda ƙasashen uku suka gamu wuri guda har suna yunkurin hiddowan kuɗinsu na kansu da bankoki nasu na kansu. Lalle muna iya cewa wannan yunkurin na haɗa kai lalle shi ne ke ba da babban tasiri wajen waiwayawa wajen Rasha, inda ake iya tamaha a yanzu dai ba ƙasa a nan duniya wadda ke da alaƙa mai ƙarfi da ita da ƙasashen gungun na Sahel kamar Rasha.
Farfesa Dikko Abdulrahman, mun gode sosai da wannan fashin bakin da kai mana.
Muna godiya insha Allah.
Babbar ƙungiyar da ke sa ido kan ayyukan 'yan jarida da ake lakabi da Onimed a jamhuriyar Nijar ta fitar da sanarwa inda ta kalubalanci wani yanayi na gurfanar da wani ɗan jarida a ofishin 'yan sanda na farin kaya, inda ƙungiyar ta kira ga gwamnati da ta kiyaye aiki da dokar mutunta ayyukan 'yan jarida da ma masu wallafa labarai sahihai a shafukan intanet. Ga wakilinmu Salisu Bukari ɗauke da ƙarin bayani daga birnin Yamai.
Wannan ƙungiya ta Onimed na farko dai ta kira ga bangarori musamman ma na hukuma da su bar gama ɗayan biyu, domin akwai doka mai lamba 35 ta 2010 da ta ƙayyade 'yancin aikin jarida, da kuma dokar nan mai cike da cece kuce mai lamba 33 ta 2019 da ke ba da damar kama wanda ya wallafa abin da ake kira cin zarafi ko na manta da zaune tsaye ta yanar gizo, wanda a lokuta da dama mahukumta ke goyuwa da bayan wannan doka ta fannin yanar gizo don su kai ga gurfanar da 'yan jarida a gaban kuliya. Muhammad Tahiru ɗaya ne daga cikin jagororin wannan ƙungiya da ke sa ido kan ayyukan 'yan jarida ta Onimed, wanda ya faɗi dalilinsa na cewa wanda yake ganin an yi mishi laifi to ya kyautu ya soma da kai ƙara a gurin wannan ƙungiya ta Onimed maimakon ya fice kai tsaye wajen 'yan sanda ko kuma kotu, inda yake cewa.
Saboda su da kansu 'yan jarida su ne suka zaɓe mu saboda mu wannan aikin, don sai mu ce haka bai yi ba kenan a gyara. Shi kuma gyaran kamar wannan a yadda ka rubuta ɗin nan shine zaka sake rubuta ka ce an yi kuskure kuma a yahe maka, saboda su ka tambayi masu shuwaranka ko masu karanta majalar da kake rubuta cewa wannan kayi kuskure kuma a yahe maka. Kuma mu ma ba wannan shi wanda ya kawo ƙara haƙuri idan ya gamsu, kuma idan bai gamsu ba to yana iya wucewa can kotu. A kota doka wadda aka ce ma Ordonnance 2015, an kai laifi bisan ta ne ake diba a ganin shin me ya kamata a maka.
Da yake magana kan wannan batu, Musa Mudi, magatakardan ƙungiyar 'yan jarida ta Sinatik, ya yaba wannan sanarwa da ƙungiyar Onimed ta fitar, domin a cewarsa dama rashin bin ka'idoji ne ke sanyawa ana kai ɗan jarida kai tsaye a gaban kotu ko kuma 'yan sanda ko kuma 'yan sanda na farin kaya, abin da ya ce yake da kama da cin zarafi ko cin fuska, inda yake cewa.
Kenan ɗan jarida ba shi ba polis sam sam ta fannin aikin shi. To sai aka waye gari wani mutum ya kai ƙara haka, kuma su polisan suka yarda har suka kira ɗan jaridan suka zamanar da shi lokata da dama. Wannan muka ga kaman abu ne wanda bai kamata ba. Ba wani mulkin soja ba, kowane irin mulki ake ciki, ɗan jarida yana da inci, kuma wannan incin ko yaƙi ake yi, wannan incin nashi ya kamata a ce an huddo shi, kuma kowa ya san da shi, kuma kowa ya yi aiki da shi.
Sautari dai ana zargin wasu 'yan jarida da kasancewa masu fushi da fushin wani, domin kuwa suna laɓewa da guzuma ne su harbi karsana bisa wasu dalilai, wanda hakan ya saba wa aikin na jarida. Sai dai kuma a hannu ɗaya wannan ƙungiya da ke sa ido kan ayyukan 'yan jarida ta Onimed ta yi jan hankali ga 'yan jarida da su dukufa wajen fake aiki cikin ka'ida da bin dokoki na aikin jarida, kamar yadda Tahiru Muhammadu ya yi tsokaci a kai.
Su kansu 'yan jarida fi sabilillah ya kamata a san makaman aiki, ba a so wasu abubuwa su wato paske kullu za a yi kuskure to abin da za su biyo baya mai yawa ne. Amma idan har dalle sun dage sun kama makaman aikin nasu na jarida ba tare da tuntuɓe ba, to insha Allah ba abin da zai same su.
Sautari dai an yi ta yin muhawara kan wannan doka mai sa ido kan abubuwan da aka wallafa ta yanar gizo, inda 'yan jarida da dama suka fuskanci ƙalubale. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
To wannan kenan, Allah shi kyauta, Allah kuma ya datar da mu. Mai sauraro, rahotanni ka saurara daga jamhuriyar Nijar, wanda tun a fari muka kawo muku tattaunawa da Profesa Dikko Abdulrahman dangane da halin da ake ciki a ziyarar da shugaban gwamnatin juyin mulki kuma shugaban ministoci wato Ali Lamine Zeine a ziyarar da ya kai a cikin wannan mako zuwa ƙasar Rasha don ƙarfafa alaƙa da kuma yarjejeniya ta ƙarfin soji. Kamar yadda kuka ji dai a yanzu haka daga ko'ina dai al'amari dai ya fara canjawa, inda ake kyautata zaton sojojin ƙasar Rashan ka iya shigowa a kowane lokaci zuwa jamhuriyar Nijar ɗin. Haka zalika za a fatattaki dukkan wasu sojoji da suke ba na ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin ba, za su bar ƙasar ba tare da ɓata lokaci ba domin ƙara samun zaman lafiya da yalwar arziki. Hakan ta jawo ake ƙarfafa wannan alaƙa tsakanin ƙasar Rasha da Turkiya da kuma Iran, wanda a yanzu haka dai Minista Ali Lamine Zeine zai ziyarci waɗannan sauran ƙasashen. To muna roƙo Ilahu Jalla mai duka ya shige gaba ya kuma yi mana jagora. Mai sauraro, muna godiya da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Sai dai za mu so mu ji comment ɗinka ko kuma tsokacinka ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to muna roƙo da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun ji daga gare ka.